Namu na yanzu za ku ji cewa likitocin ciwon daji a Jigawa sun ce talauci na ɗaya daga cikin abubuwan da ke sanya cutar ke sheƙa mutane barzaku. Su ko wasu 'yan sanda na binkitar wasu ma'aurata da aurensu ya mutu sau 12, amma kuma suna komawa. Wata kotu ta yanke wasu mutane biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan kama su da laifin yin tattaki zuwa gonar wata mata, sannan kuma suka yi mata dukan tsiya, lamarin da ya sanadiyar mutuwarta. Wasu 'yan kasuwa a Birnin Kudu sun nemi shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu da ya raba su da wani sabon attajiri da ke neman raba su da maciyar abincinsu a wata 'yar kasuwa da ake mata lakabi da kwalabata a can Birnin Kudu. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin shirin yau da goben wannan rana, sai ku ɗan tsahirta mana kaɗan. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na yau da gobe. Wanda ga bisa al'ada shiri ne da kan zakulo muku nau'ikan labarai kala daban-daban da muke ganin za su iya tafiya daidai da wannan lokaci. Fatan mu dai kullum shine Allah ya ci gaba da bamu kariya ya kuma tsare mana imanin mu. Shirin na wannan rana ta Talata za mu faro shi ne da batun lafiya, wadda Hausawa suka ce wai uwar jiki, domin fara faɗakar da iyayenmu mata da ke zaune a cikin gida kan matsalar cutar kansar mahaifa da kuma ta mama, wadda da dama ta yi wa mata illa sosai musamman a wannan lokaci sakamakon ƙarancin ilimi da kuma uwa uba talauci, wadda shine babban abin da yake sanyawa idan mata sun kamu da wannan cuta ta daji ba sa iya halartar asibiti domin fara karɓar magani ko kuma ganin likita da karɓar shawarwari har sai ta galabaita su. Yanzu haka dai Allah ne kaɗai ya san yawan mutanen da wannan cuta ta hallaka sakamakon talauci da kuma rashin ilimi, musamman ma a ƙauyuka. Dr. Abdullahi Jibrin likita ne a sashen kula da lafiyar mata na asibitin koyarwa na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse, ya yi wa filin yau da gobe ƙarin haske kan wannan cuta ta kansar bakin mahaifa da kuma illolin da cutar take da shi.
Ciwon kansar bakin mahaifa makasudinsa kamuwa da wata ƙwayar cuta ce wanda ake cewa human papilloma virus. Amma ba daga kamuwa da ƙwayar cutar takan ɗau kamar shekara 15 zuwa shekara 20 kafin ciwon kansar bakin mahaifan ya bayyana. Kamar ita sankaran mama, alama dai da aka fi sani shine a samu kullutu a ciki, ya fito a cikin mama. To shi kullutu in ya fito, in ya ƙi bajewa, ya wata ɗaya, wata biyu, wata uku bai baje ba, to da buƙatan a je asibiti a bincika a san menene. Amma ina so mata su fahimta, ba kowane kullutu ne in ya fito a jikin mama ba ya kasance ciwon sankara, amma da buƙatar da in ya fito bai baje da wuri ba a je a ga likita.
Dr. Abdullahi ya ce babban abin da yake ɓata musu lissafi shine yadda cutar sai ta gama cin kasuwarta a jikin mutum sannan za su gaizo asibiti, a lokacin kuma bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ya ce talauci shine babban abin da yake ƙara sanyawa mutane suke mutuwa akan wannan cuta ta kansar mahaifa. Ya kuma bayar da shawarwari da suka dace.
To shawara ta farko shine in aka zo asibiti a gano ciwo da wuri, ana iya aiki a warke. Amma babban matsalar shine aka zo a makare, lokacin ma ita kanta ciwon sankara ba ita ake ba, ta illar da ta riga ta jawo ne a wasu sassan jikin. Misali ciwon sankara bakin mahaifa, mace ta zo sun da ciwon ya riga ya shafi mafitsararta. A lokacin ana tunanin ma za a mata wankin koda ne don ta samu ta dan samu sauƙi, ko kuma ta zub da jini, ta yi watanni ko shekaru tana zub da jini, an zo ana ta mata ƙarin jini, har ma ya rashin jini ya shafi zuciyarta, tana haki ko da lokaci. Kaga wannan dalilin matsalar, wannan matsalolin shine an zo a makare. Amma an ta zo da wuri, aka ga ciwon da wuri, aka cire bakin mahaifa da mahaifa, kaga an gama. Tunani na rashin kuɗin shi yake hana zuwa da wuri. Sannan kuma akwai ƙalubale ta tsarin lafiya. In tana ƙauye ba ta da kuɗin zuwa babban birni, amma ta je asibitin ƙauye an yi ɗaya biyu ba a ji nasara ba, ba za ta koma ba. Yawanci masu zuwa mana da ciwon sankara suna zuwa mana lokaci lokaci ya riga ƙure. Yawanci ba sa wuce wata 6, wata 8 riga sun rasu, kuma bayan kowa ya wahala.
Da fatan dai iyaye mata sun ji, za kuma su yi amfani da mai ganin. Har yanzu dai muna batun lafiyar, amma a ɓangaren kula da walwala da kuma jin daɗin al'umma a ƙaramar hukumar Dutse, wanda yanzu haka maganar da muke da ku, ƙaramar hukumar ta Dutse ta kai mutane fiye da 60 asibitin kula da masu fama da taɓin hankali da ke Kazaure domin kula da lafiyarsu. Shugaban ƙaramar hukumar Dutse, Dr. Asibu Abdullahi ne ya bayyana hakan a lokacin wata hira da muka da shi, ya kuma ce ƙaramar hukumar na aiki yanzu haka domin gudanar da wani shiri na musamman na bayar da tallafi ga ƙananan masu sana'o'i a ƙaramar hukumar domin dai inganta rayuwarsu.
Mun kai marasa lafiya asibitin Kazaure wanda sun fi mutum 65 masu magani na taɓin hankali. Mun kai sama da mutum 65, kuma a yanzu haka a dukkan wata dama mun samu akwai tsari mai kyau wanda ya zama na ana siyo wannan magani ana basu. Kuma na san a yanzu haka a rajistar muna da mutane sun fi 80 waɗanda duk wata suna zuwa suna karɓar wannan magani kyauta a wannan sashi. So muna nan muna shirye-shirye, insha Allah muka samu sahalewar gwamnati za mu yi ƙoƙarin yin economic empowerment na almost mata 100, maza 100 masu 'yan ƙananan sana'o'i. Sannan kuma za mu iya ƙoƙari wajen neman mutane kusan 60 wajen ba su training da kuma yadda za su yi su ma su ga sun ɗan sami wata harkoki na sana'a na daban apart from masu tallafin kuɗi. Sannan kuma za mu nemi mutane kusan almost kusan 15 wanda a yau sun fara samun training wajen yadda za mu ci gaba apart from waɗanda muke.
Haka zalika Dr. Sibu ya kuma gode wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa aikin samar da magudanar ruwa da za a yi a nan gaba a birnin Dutse, wadda zai kewaye birnin Dutse domin magance matsalar ambaliyar ruwa, da kuma shirin Dutse Greater Water wadda za a jawo ruwa daga garin Sintilmawa zuwa nan birnin Dutse.
Zan yi godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa bisa taimakinmu da iya a Dutse wajen samar da Dutse Greater Water wanda ta taso daga Sintilmawa, wanda gwamnatin tarayya za ta yi a kimanin kuɗi naira biliyan 59, wanda in Allah ya tabbatar da wannan abu to harkar ruwa sha a Dutse za ta zama tarihi. Sannan kuma alhamdulillahi akwai partnership da ake Jigawa State Government da harka ta ACReSAL, wanda bisa jagoranci na His Excellency mai girma gwamnan jihar Jigawa an sami project na 5 na over 9 billion wanda za a yi mana drainage a Dutse tun daga kan Dan Masara sai da zagayo Dutse ya dawo har Kargo. So alhamdulillah muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma kira da ko godiya ta musamman ga al'ummar karamar hukumar Dutse da suka zaɓe mu, suka kuma ba mu wannan lokaci, kuma suke ba mu shawarwari akan ya zami mai tafikar da shugabanci na karamar hukumar Dutse. So kuma muna kira ga al'ummar mu da su taimaka wajen ba mu shawarwari, kuma da Allah a ci gaba da haƙuri, saboda yanayi na gwamnati harkoki ne wanda dole sai an yi haƙura, sai an bi a hankali kafin a ce mun kai ga ainihin tudun mun tsira.
Dr. Asibu Abdullahi kenan. Daga yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudu kuma, a labarin da muke samu yanzu haka shine raƙumi ne ke neman shanye ruwan 'yan tsaki ƙarfi da yaji, inda al'ummar wata 'yar kasuwa da ake mata laƙabi da Kwalabati a Birnin Kudun suke zargin wani mutum mai hannu da shuni da yake neman raba su da kasuwar tasu, wadda kuma a nan suke samun taro da sisi, inda shi wancan mutum ke barazanar cewa 'yar kasuwar wai gaban gidansa ne, duk kuwa da cewa akwai hanya tsakani da ta raba 'yar kasuwar da kuma gidansa. Kuma tsawon shekaru haka wannan al'umma suka yi ta kasuwa, su fiye da 100 suna yin kasuwa a wannan waje, amma wannan lokaci da tsakar rana wannan mutum ya zo ya ce wai zai tashe su daga wannan waje, duk da cewa a baya ya ta jijjiga su a zuwa kotu, inda kotu ta yi hukuncin cewa ba shi da ikon tashin waɗancan mutane a wacce 'yar kasuwa, tunda dai wai filin mallaka ne na ƙaramar hukuma. Yanzu haka dai wancan mutum an ce ya ƙi haƙura, har ma kuma ya gurfanar da wasu masu kwantenoni guda biyar a gaban babbar kotun Birnin Kudu. Za kuma a fara sauraron shari'a. Don haka shugaban wannan 'yar kasuwa ya rugo filin Yau da Gobe hannu a ka, yana roƙon shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu da kuma gwamnatin jihar Jigawa da ta duba girman Allah ta yi musu iyaka da wancan mutum. Tunda dai an ce wancan mutum yana da uwa a gindin murhu a wannan gwamnati, shi ne dalilin da ya sa yake neman raba su da gun da suke cin abinci.
Sunana Buba Baban Sani, halin mutum guzurinsa Birnin Kudu, mai sai da littafi. Abin da ya kawo ni gidan rediyon Freedom nan, na zo ne saboda mu gaya wa shugaban karamar hukumar Birnin Kudu ya taimaka mana a matsayinsa na shugaban karamar hukuma. To mu a lokacin ma ya kawo mu kotunan Dutse, muka zo muka sha wahala, muka sha wahala. To daga ƙarshe dai kotun nan muka kada shi, har ma ta gaya mana mu je mu yi zaman mu Ba shi da ikon da zai karan mu, sai dai idan yana da wani kwamfilin ya karar hukuma, karamar hukuma ita ce ta bamu muke zaune, muna biyan rabanin tun ana biyan sile 5 muke zaune a gurin nan.
Ya kuma roƙi ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu da ta raba wannan rigima domin ta zo ta nuna wannan mutum iya asalin filinsa.
Amma mu masu kwantina wanda ya karan mu mutum 10 ya kai karan cewar hai kowa ya ɗauke kwantinar sa gurin, mutum 10 ya ƙara. Amma masu cin abinci a gurin nan da masu ƙosai da masu sai da kunun tsamiya da masu sai da lemo da masu sai da shayi da burodi da masu sai da gurasa sun fi mutum 50 ma a gurin, ba ma sun fi 50. Saboda haka karamar hukumar Birnin Kudu muke roƙo ciyama mai taimako ya taimake mu, ya turo ya kira shi a gaya masa, a turo masu ware fili a nuna masa iya nasa, nan ne iya filinsa, bai tsallaka zuwa wurinmu ba, ya daina mu yana wahalar da mu, ba mu da kuɗi, duk ya kakkarya mana jari. Yanzu akwai yaran da suke a yanzu haka zancen da ake ba sa fitowa ma tun wancan shari'ar da aka yi ta baya, ba sa fitowa ma su yi kasuwar ma ta gagare su.
To a gobe idan Allah ya kai mu, za mu nemi jagoran shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu domin jin ya aka yi suna gani a matsayinsu na shugabanni raƙumi na neman shanye ruwan 'yan tsaki a ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu. Shi ma kuma wancan mutum da aka ce yana neman tashin su za mu tuntuɓe shi domin jin ya aka yi aka haihu a ragaya. Daga can jihar Kano kuma wata babbar kotu ce ta yanke wasu mutane biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan da aka same su da laifin takawa kafa da kafa har gonar wata dattijuwa mai suna Ɗahare suka kuma yi mata dukan kawo wuƙa, lamarin da ya sanadiyar mutuwarta a can yankin ƙaramar hukumar Wudil ta jihar Kano. Saratu Muhammad Kyawa da ci gaban wannan labari.
Babbar kotun da ke zamanta a jihar Kano ta yanke wasu mutane biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da laifin kisan wata tsohuwa bisa zargin maita. Kotu ta ce ta samu mutanen da laifin yin silar mutuwar tsohuwar mai shekaru 67 a duniya a ranar 15 ga watan Nuwamban shekarar 2023 ba tare da kwakwarar hujja ba. Lamarin da ya faru ne a ƙauyen Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Wudil ta jihar Kano. Tun da farko mai gabatar da ƙara Lami da Abba Suran Ɗinki ya shaida a kotu cewa da ƙarfe 8:30 na safiyar ranar 23 ga watan Nuwambar shekarar 2023 ne waɗanda ake tuhumar suka haɗa baki wajen yin aika-aikar. Ya ce bayan waɗanda ake tuhuma sun zargi marigayiyar Ɗahare da maita ne suka bi ta gona ɗauke da makamai suka yi mata kisan gilla. Ya ƙara da cewa an garzaya da ita zuwa babban asibitin Wudil inda likitoci suka tabbatar da cewa ran dattijuwar ya yi halinsa. Da yake yanke hukunci, mai shari'ar babbar kotun Usman na Abba ya bayyana cewa kotu ta samu hujjojin karar da suka tabbatar da laifin waɗanda ake tuhuma. Waɗanda aka yanke wa hukuncin kisan sun haɗar da Daluta Ibrahim da Abdulaziz Yahaya da Faisal Yahaya da Ibrahim Abdu da Ayuba Abdulrahman. Maita da kuma tsafi abubuwa ne da ke janyo cece-kuce a ƙasashen Afirka, inda iyalai kan ɗauki mataki kan mutanen da suke zargi da kashe musu 'yan uwa.
To Saratu, Allah ya raba mu da sharrin zuciya. A can jihar Gombe kuma wani mutum aka gurfanar a gaban kotu bisa zargin damfarar wani bawan Allah har kuɗi naira miliyan 144 domin wai zai kai shi umara tun watan azumin bara, amma har yanzu umarar bata samu ba, shiru makatau kake ji. Don haka hukumar EFCC ta cika hannunta da wancan mutum ta kuma gurfanar da shi a gaban kotu domin jinyar da zaman kotun ya kasance a yau. Ga ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Khadija Muhammad Galamawa da ci gaban wannan labari.
A tuhuma ta farko an zargi Muhammad da haɗa kai da wani Nazifi Sale Idris wanda ba a kai ga kama shi ba da karɓar naira miliyan 97,80,000 daga hannun Hamza Ibrahim Maina ta asusun bankin Access domin sayan tikitin jirgi da visa da masauki domin tafiya umara ƙasar Saudiya, wanda hakan ya saba da dokar sashi na 1 a cikin baka a cikin baka na dokar hana damfara na shekara ta 2006. A zaman kotu ne lauyan hukumar EFCC SH Sa'ad ya nemi kotu da ta sanya sabuwar rana da za a fara sauraron shari'ar da kuma an giza ƙeyar wanda ake zargi zuwa gidan ɗan Kande. Amma lauyan wanda ake tuhuma MZ Gambo ya nemi kotu da ta bayar da belin wanda yake karewa, amma lauyan gwamnati ya yi suka kan buƙatar.
Mai shari'a na babban kotun tarayya da ke Gombe, TJ Ringim, ya ɗage sauraron shari'ar don yanke hukunci kan buƙatar belin tare da umartar tisa ƙeyar wanda ake zargi da zamba cikin aminci zuwa gidan ɗan Kande. Tun da farko dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gurfanar da manajan daraktan kamfanin tafiye-tafiye na Lugga, Mustapha Muhammad, bisa zargin damfarar naira miliyan 144 ta hanyar yin ƙarya da ƙwacen kuɗi da gangan tun a watan azumin Ramadan na bara.
To Allah dai ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu. Daga can ƙasar Congo kuma, hukumomi ne a ƙasar suka hana yin TikTok da kuma Twitter bisa zargin yaɗa labaran ƙanzan kurege da ya yawa a ƙasar da ke ci gaba da tunzura wutar yaƙi da ake yi a ƙasar. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Bilkisu Umar Ja'e, na da ƙarin bayani.
Ana zargi dai hukumomi a ƙasar ta Congo sun ɗauki mataki ne da nufin daƙile yaɗuwar labaran ƙanzon kurege kan yaƙin da ake yi a gabashin ƙasar. Sai dai kuma ƙwararru na gargaɗin cewa matakin zai ta'azzara yaɗa labaran ƙarya ne maimakon daƙile shi. Kafar yaɗa labaran ƙasar Faransa ta rawaito cewa tun 4 ga watan Fabrairu alamu suka nuna cewa kafafen sada zumunta kamar su X da TikTok sun daina aiki a wasu birane a ƙasar tun a ranar 1 ga watan Fabrairu. Hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun sanya takunkumin sadarwa tun lokacin da 'yan tawayen M23 suka karɓi iko a birnin Goma.
An gaishe ki Ja'e da ƙoƙari. Daga ƙasar Australia kuma, 'yan sanda ne ke binkitar wasu ma'aurata da aurensu ya mutu sau 12 a tsawon shekaru 43, amma kuma sun koma sun haɗe yanzu. Wakiliyar Halima Sani Muhammad ta bibiyi labarin, ga kuma yadda binciken 'yan sandan ya kasance.
'Yan sanda a birnin Vienna na ƙasar Australia a yanzu suna gudanar da bincike akan wani lamari mai ban mamaki, inda wasu ma'aurata da suka yi aure sannan suka rabu har sau 12 a tsawon shekara 43 domin yin amfani da wata doka da ta ba su damar karɓar makudan kuɗaɗe. Ana zargin tsofaffin ma'auratan da laifin kitsa kowace rabuwa ce a takarda don matar ta samu a biya ta kuɗin sallama dala 28,300, naira miliyan 43,440,783 da aka bata bayan mutuwar mijinta na farko shekarar 1981. Sun yi amfani da wata dokar ƙasar Australia da ta ba wa matan da ba su da aure damar a biya su kuɗin sallama matuƙar ba ta yi aure ba. A kowace shekara biyu da rabi za ta karɓi fansho sau 2.5 na zaman zawarci na shekara-shekara. Don haka duk shekara 3 ko fiye da haka ita da mijinta na biyu za su rabu don ta samu kuɗin, sa'annan kuma su sake yin wani auren. Dabarar yaudarar ma'auratan ta bayyana ne a watan Mayun shekarar 2022 lokacin da cibiyar inshorar fansho ta ki sake biyan matar da mijinta ya rasu kuɗin fansho duk da rabuwarta a karo na 12 da mijinta na biyu. Wani bincike ya nuna cewa ma'auratan sun sake rabuwa sannan suka yi gaggawar sake ɗaura wani auren duk bayan shekara 3 a daidai lokacin da matar za ta karɓi kuɗin sallamar ta.
To an gaishe ki Halimatu. Yanzu kuma lokaci ne da Abdullahi Idris zai zo domin karanto mana ra'ayin da kuke aiko mana.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasance da ku a wannan fanni na ra'ayoyinku. Da kuke tura lamba nan ta 08085 3098 84. Zan fara da wani sako inda yake cewa hukumar 'yan sanda, matakin da kuka ɗauka ya yi daidai, sako daga Abubakar Ustaz ɗan Fulani. Wannan kuwa cewa ya yanke hukunci lokaci ɗaya sai ƙasa ta Najeriya, sako daga Abba Ɗahiru Farin Dutse. Wannan kuwa cewa yau da gobe Allah ya ƙara basira, sako daga Aminu Daro Wangarawa. Wato saƙon Malam Gambo Yakubu Gwaram kuwa cewa masu shirin yau da gobe Allah ya ƙara muku basira. Wannan kuwa cewa agogon tashin duniya, to Allah ya kyauta, sako daga Awalu Mai Ruwa. Za mu karkare da saƙon Almasta mai kayan gwari kyawa inda yake cewa shirin yau da gobe Allah ya ƙara basira, 'yan sanda muna muku jinjina. Duka duka ya saƙonin da za mu iya karanta muku kenan a wannan fanni na ra'ayinku. Muna dakon sabbin ra'ayinku kan shirin da aka gabatar yau. Wassalamu alaikum.
Da wannan ne kuma shirin yau da goben wannan rana yake tattara ya nasa ya nasa. A madadin jagora Alhaji Ali Aminu Falaki sai kuma abokan aiki. Basiru Rabi'u Kuɗai, Ji Suleiman, Abdullahi Idris, Aliyu Adamu Gwaram, Asma'u Abdullahi Karkasara, Saratu Muhammad Kyawa da Halima Sani Muhammad. Ni Sadiq na fi da na shirya shirin na gabatar nake cewa sai an ji ku. Bisalam daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a.